Na ƙara kawo muku wani amfanin lemun tsami guda wato biyu. Ina wanda yake aikin addu'a ya ce baya ganin mustajaba? Ina wanda yake ayyuka ma daban-daban a wajen wato lazuminsa ko askaransa amma baya ganin nasara? Ko wanda za a ce iskokai suna lalata mai aiki, ko wanda za a ce wurin ne bai da tsarki da yake wuridi, ko kuma aikin kiran hadimai ne sai ya lalace, ko kuma tsari tsakaninsa da duk wani shaiɗanci da ƙazanta na wuri har ya yi aikinsa ya tashi ba tare da matsala ba. Ina wanda kuma wato gidansa baya rabuwa da matsaltsalu na faɗace-faɗace da damuwa da tashin hankali. Ina wanda a ofis nasa ake yi. Ina wanda wato a wani filinsa ake yi. To ga nan mafita mai sauƙi. Wannan aiki ne na Salfil Ammar, wato na koren shaiɗanun da suke waje, na koren shaiɗanun iskokai ko mutane da suke waje. Insha Allahu ta'ala, me ake? Ana samun lemun tsami guda biyu kaman haka. Lemun tsami guda biyu kaman haka, sai a samu wato wuƙa, afuwa, lemun tsamin ma guda huɗu ake nema. Sai a samu wuƙa a yanka shi ciki huɗu, wato yanda ake yanka lemun zaƙi ciki huɗu amma ba tare da an rarraba ba. Sai ka ɗan buɗe ciki ka samu gishiri ka zuzzuba. In a ɗaki kake aiki, ɗakin aikinka, sai ka ajiye ɗaya a kusurwan, ka ajiye kowane ɗaya a kusurwan ɗakinka, wato kusurwa huɗu kenan. Bayan ka zuba gishiri a ciki sai ka bari har sai sun kwana 7 ka ɗeba ka zubar. Insha Allahu daga ranan da ka sa zuwa kwana 7 ka gama kake ayyukanka har ka cire lemun ka zubar, to wannan waje a tsare yake. Sai in bayan wata ɗaya ne ka buga ka ga abun akwai matsala ka sake sawa. Kuma ko da buki ka gayyato gidanka kowa da kowa, mai iska, mai asiri, mai aljanu, mai kambun baka, maye, shaiɗani, to bayan sun watse ka samu wannan lemun tsami ka yanka shi ciki huɗu, ka zuzzuba gishiri ka ajiye a kusurwan gidanka guda huɗu, kusurwa huɗu. Bayan kwana 7 ka cire ka zubar, insha Allah duk matsalolin ya sun bar gidanka kenan. Wannan sirrin kar a yi wasa da shi, sai a yi liking da sharing. In baƙo ne a wannan channel ɗin a yi following namu, masha Allah.